وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan gaba da muke tattaunawa a cikin wannan karatu na matsalolin jini na al'adar mata. In ba a manta ba, karatun da ya gabata mun shiga gaba ta 11, sai lokaci ya ƙure mana, wadda za mu dawo farkonta insha Allahu ta'ala. Wannan gaba tana magana ne akan ƙari ko ragi game da lokacin haila. Mace ta saba ga lokacin kwanakin da take yi na haila, sai hailar da ta zo sai bata kai adadin kwanakin ba, ko kuma ta wuce adadin kwanakin da ta saba yi. To waɗannan kwanakin da ta rage, me matsayinsu tunda babu hailar ciki? Ko kuma kwanakin da ta ƙara, me matsayinsu tunda akwai hailar ciki? To game da ƙari ko ragi, kamar misali mace tana da kwanaki 6 ta saba yi duk sadda al'adarta ta zo, sai ta wuce zuwa 7, kaga an samu ƙarin kwana guda. Ko kuma ta saba yin ainihin wato kwanaki 5, sai ta wuce zuwa 6, kaga duk ƙari ne. Ko kuma a'a, ta saba yin kwanaki 7 sai ta rage ta tsaya 6, ko ta saba yin kwanaki 6 sai ta yi kwana 3 ko 4, kaga ragi ne. To me hukuncin wannan? Hakika malamai sun yi saɓani game da hukuncin waɗannan kwanaki da aka samu ƙarin jinin nan ko aka samu ragi. Amma magana wadda take zaɓaɓɓiyar magana shine duk sadda mace ta ga jini to tana cikin haila, duk kuma sadda jini ya ɗauke to hukunci ya ɗauke. Wannan shine magana wadda take zaɓaɓɓiya, kuma dalilai sun gabata a ainihin fasali na 7, ko mu ce gaba ta 7. Dalilai sun gabata akan cewa hukuncin jini yana tabbata ne a ranakun da aka ga jini. Saboda haka idan kwanakinki da kika saba yin jini sun ƙaru, to dole ki bi su hasar da jinin ya ɗauke. Idan kuma kwanakin da kika saba yi suka ragu, to daga sadda suka ragu waɗannan sauran kwanakin na tsarki waɗanda babu jinin sunansu kwanakin tsarki. Kawai abin da za ki amfani da shi shine sadda jini yake sannan hukunci yake, sadda jini ya ɗauke hukunci ya kawu. Wannan shine. Idan aka gane wannan babu wata magana. Shi yasa Shehun Musulunci Ibn Taymiyyah yake cewa haka nan macen da ta ciratu idan al'adarta ta canza da ƙari ko ragi ko ciratuwa, duk wannan sunan shi haila ne, har sai an samu wani dalilin da ya nuna cewa jinin nan ya koma jinin istihada ne ta hanyar fita dindindin babu tsayawa. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin taimake mu, kamar yadda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 19. Sai gaba ta 12. Gaba ta 12 tana magana ne akan ciratuwa daga lokacin da kika saba sai ya yi gaba ko ya yi baya. Ki samu taƙaddum ko ta'akhur a cikin haila. Kamar misali mace ta saba al'adarta tana yi ne a ƙarshen wata, wannan karan sai ta gan shi a farkon wata. Kaga an samu canji na lokaci, sai ƙarshen wata yake zuwa, amma wannan karan sai zo tun farkon wata. Kaga an samu canji. Ko kuma al'adarta ta saba tana yi ne a farkon wata, Wannan karan kawai sai ta gan shi a ƙarshen wata. Kaga an samu canji na lokaci. To magana wadda take daidai shine duk sadda mace ta ga jinin nan sannan ne hailarta take. Duk sadda jini ya ɗauke sannan ne hukuncin su ya kawu, saboda hukuncin yana tabbata ne da jini. Idan muka gano wannan, to duk matsalolin za su yi sauƙin warwarewa. Sadda ta ga jini, sadda hailar ta zo mata, sannan za ta yi amfani da shi. Karki ce na saba duk wata a farkon wata haila na zo mini 1 ga wata zuwa 5 ga wata misali. To wannan karan sai ta zo miki tsakiyar wata. Karki ce to kwanakin nan na 1 ga wata zuwa 5 ga wata ba zan yi sallah ba saboda su ne kwanakin haila na. A'a, tunda babu jinin ai babu hukuncin. Dama jinin ke sa hukuncin. To tunda babu jinin to hukuncin babu. Da fatar an gane. Hakanan kuma idan ya zamana ya gabatu ne ko jinkirtuwan, duk dai hukuncin kawai shine sadda aka ga jini. Allah ya taimake mu. Sannan a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce wannan shine mazhabar Shafi'i, kuma shine zaɓin Shehun Musulunci Ibn Taymiyya, kuma mai littafin Al-Mughni ya ƙarfafe shi, wato Ibn Qudama kenan, inda yake cewa da a ce al'ada, wato lokacin da mace ta saba yin al'adarta, wani abun kulawa ne kamar yadda ake ambata a cikin mazhaba, to da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana ma al'ummarsa, kuma da ba a samu jinkirin bayani ba, domin jinkirin bayani baya halasta a lokacin da ake da buƙata zuwa gare shi. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wa mutane. Kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da matan sahabbai suna da buƙatar su san wannan inda musulunci ya ba shi kulawa a kowane lokaci, domin sun kasance suna haila zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka bai ba su kulawa ga lokacin da suka saba ba, a'a, ya ba su kulawa ne ga lokacin da jini ya zo. Sannan ba a samu wani bayani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ba game da al'ada, wato lokacin da mace ta saba haila, ya ce ko a tsare shi ko kaza. A'a, ba inda manzon Allah ya magana game da lokaci sai ga mai istihada kawai. Amma wadda take mai haila ce ba mai istihada ba, manzon Allah bai ce komi game da wai lokacin da ta saba yin haila ba. A'a, sai dai lokacin da ta ga jini, nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, lokacin da ta ga jini, ba lokacin da ta saba ganin shi ba. Wannan ita ce maganar da malam ya kawo a wannan gaba a cikin littafin sa Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Har ila wa yau, Al'allamatu Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya yi magana game da ainihin wannan gaba ta 12, yake cewa wato aikin mutane musulmi bai gushe ba yana gudana akan zaɓaɓɓiyar magana wadda take ingantatta, wadda mai littafin Al'insaf ya faɗa, cewa mata ba za su iya aiki da wani hukuncin da ba wannan ba. Shine idan mace ta ga jini to ta zauna, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Idan kuma ta ga jini ya ɗauke, ɗaukewa ta bayyana ƙarara, to shikenan ta yi tsarki, shikenan sai ta yi wanka ta yi sallah. Ma'ana sadda duk ta ga jini hukuncin shi ya tabbata, sadda jini ya ɗauke hukunci ya kau. Ko da ko ta gabatar da lokacinta ne ko kuma ta jinkirtar da lokacin da ta saba. Hakanan kuma yake, wato kamar misali mace ta saba a al'adarta, ya ce tana yin al'ada ne a 5 ga wata, wannan karo sai ta ga jini ya zo a 7 ga wata, ya ce to za ta ciratu daga lissafin 5 ga wata ta koma lissafin 7 ga wata, babu buƙatar cewa sai abin ya maimaitu. Ya ce wannan shine aikin matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da matan tabi'ai. Duk sadda Haila ta zo da shi suke aiki, har zuwa ga abin da muka riska ga malamanmu ba su ba da fatawa sai da wannan. Ya ce domin magana da aka ambata cewa wai ba za ta ciratu zuwa ga wannan canjin ba sai ya maimaitu sau uku. Idan ta ga canjin to ba za ta kula da wannan ba sai in ya maimaitu sau uku. Ya ce wannan magana ce da ba ta da dalili, kuma magana ce wadda ta saba ma dalili. Ita magana ba ta da dalili kuma sai ta karo da magana mai dalili, to kaga sai a watsar da ita a riƙe magana mai dalili. Allah ya taimake mu. Kadiba fatawa Sa'adiya na al'allamatu a Sheikh Abdulrahman Nasiru Sa'adi. Sai gaba ta 13 shine taqattu'un fil haidi. Misali, mace ta saba tana al'ada, sai tana samun yayyankewa. Ma'ana yayyankewa, ta kwana 2 haila, kwana 2 tsarki, ko kwana 1 tsarki, kwana 2 haila, ko kwana 3 tsarki, kwana 5 haila, ko makamancin wannan. Shine taqattu'un fil haidi, irin waɗannan. To ita kuma wannan in ta faru ya za a yi? To nan malamai sun ba da fatawoyi daban-daban. Zan so in ɗan kawo maganganun malamai yadda suka riƙa ɗan wannan ya ga kaza, wannan ya ga kaza. Domin abin tambayar a nan shine waɗannan kwanakin da hailar bata zo ba, mai hukuncin kwanakin? Shine ake so a ji. Ta saba kwanakinta na haila, misali tana kwana 10, haila za ta zo tun daga ranar farko har zuwa kwana 10 sai ta ɗauke, kaga ba matsala. To wannan ita kuma da ta zo a kwana 10, misali in kwana 10 ne, sai zan ta yi kwana 3 tana haila, kwana 2 jini ya ɗauke, ta dawo kwana 2 ta yi haila, kwana 3 na gaba jini ya ɗauke, haka ta yi har ta cika kwana 10. To waɗannan kwanakin da babu jinin, me hukuncin su? Hukuncin tsarki ne ba sallah, hukuncin tsarki ne za ta yi sallah da azumi da komi, ko a hukuncin haila ne babu sallah ba azumi babu sauran abubuwan da aka hana mai haila? Wannan shine ainihin tambayar. To malamai wasu sai suka tafi akan cewa waɗannan tazarar tsarki ne, wasu kuma suka ce a tunda tana cikin kwanakin hailarta to yana nan ba sai ta yi wanka ba, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, tunda cikin kwanakin hailarta ne. Malamai sun yi saɓani. Sannan kuma da waɗanda suka tsaya tsakiya suka fitar da mafitar da ita tafi zama zaɓaɓɓiya. Don haka babu laifi za mu ɗan kawo maganganun kala uku kamar haka. Misali, Allajinar Da'ima lil Buhusul Ilmiya wal Iftah, wato majalisar dindindin ta bincike da ba da fatawa ta ƙasar Saudiya, su cewa suka yi idan mace ta yi haila kwana 1 ko 2, sannan sai ta cira, sai jininta ya ɗauke, sai ta ga tsarki ya zo, so suka ce za ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, ba za ta zauna jiran sauran wasu kwanaki na daban ba bayan ta riga ta ga tsarki. Suka ce domin yanzu hukuncin ta hukuncin mace ce mai tsarki, don haka sallah ya lazimce ta, saɓanin mai haila, don ita ba haila take ba a nan yadda suka ce. Suka ce don haka ita mai haila ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba a kwanakin hailarta. Ita ko yanzu ta tashi daga mai haila don waɗannan kwanaki na tsarki ne. Suka ce duk sadda kuma hailar ta dawo sai ta bar sallar ta bar azumin, idan kuma jinin ya ɗauke sai ta yi wanka ta yi sallah ta ci gaba da azumi. Wannan shine fatawar da suka bayar. Suka ce wannan abin da za ta yi. Kun ga anan kenan fatawar lajinar da'ima, waɗannan kwanakin da ta gani kwanakin tsarki ne, don haka za ta yi wanka ta yi sallah duk sadda jini ya ɗauke, kwana 2 ne, 3 ne, ya ne, idan ta sake dawowa kuma sai ta yanke. Haka suka ce za ta yi. Wannan shine fatawar da suka bayar kamar yadda ya zo a cikin ainihin fatawar lajinar da'ima lil buhusul ilmiya wal ifta, musamman fatawa ta 8,000 844 da kuma fatawa ta 6908. Bayan mun ji maganarsu, sai kuma mu kawo fatawar akasinta. Misali, al'alamatu Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman Aljabarain, shi cewa ya muddin da ya mace tana cikin kwanakinta da ta saba yin al'ada wadda ta sani, misali ta saba kwanaki 10 kamar yadda muka bada misali, sai jinin nan ya zo ya riƙa ɗaukewa wasu kwanaki wasu kwanaki yana da sai ya cika 10 sai ya ɗauke gaba ɗaya. Ya ce muddin da ya waɗannan tazarar ana samu ne a cikin kwanakinta da ta saba haila, to don haka sallah ta faɗa a kanta. Ya ce kuma azumi ma ko ta yi bai wadatar ba, muddin dai tunda ita tana cikin tsakiyar kwanakinta na al'ada. Ko ya ce ko da jinin ya tsaya a cikin wasu kwanaki, muddin dai cikin kwanakin da ta saba yi ne, ba ta ga alamar ɗaukewar jini ba sadda jinin ya yanke, shine alƙasatul baida. Akwai wani farin ruwa da yake zo ma mafi yawancin mata idan jinin al'ada ya ɗauke, sai su ga wani farin ruwa ya biyo baya. Da sun ga wannan farin ruwan to sun san jini ya ɗauke kenan gaba ɗaya, shine alƙasatul baida. Ya ce to muddin da ya bata ga wannan alamar ta cewa haila ta yanke ba, ta ga alƙasatul baida wadda mata suke gani alama ce ta cewa jinin haila su ya yanke, ya ce to za ta ci gaba da zama, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. In ma da za ta yi azumin, ya ce to wannan azumin bai wadatar ba. Wannan kuma ita ce fatawar da shi kuma malam ya bayar a nan. Kadiba fatawal mar'a na Ashek Abdullahi bin Abdurrahman Aljabarain a shafi na 25 zuwa na 26, abin da ya kawo kenan. To kaga idan ka ɗauki wannan fatawar tashi da fatawar lajinar da'ima, za ka ga fatawa ce guda biyu da suke karo da juna. Fatawar lajinar da'ima ta ce waɗannan kwanakin da jini ya ɗauke tsarki ne, shi kuma fatawar shi ta ce a'a, waɗannan kwanakin ba tsarki ba ne, kwanakin haila ne, ba a sallah ba a azumi, kuma an yi azumin bai wadatar ba. Kaga fatawoyin suna karo da juna. To sai mu ɗauki fatawa ta uku, ita kuma mu ji me za ta ce. Al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin shi sai ya tsaya tsakiyar maganganun guda biyu, ya kafa hujja da kuma dalilai da ya kawo, sannan ya ƙaro jawo magana ta ainihin Ibn Qudama ya haɗa ga su kamar haka. Al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sai ya ce nan akwai hali biyu da za a lura da shi. In mace tana haila yau ta zo wata rana ku su ɗauke, sannan haila ta ci gaba, ya ce wannan yana da halaye guda biyu, don haka sai an lura wane yanayi ne take ciki. Hali na farko, ya zama wannan abin ko da yaushe haka take, ita jiddadin ba ta da wani lokaci face kwana biyu tsarki, kwana biyu jini, ko kwana ɗaya tsarki, kwana biyu jini, kwana kaza tsarki, haka take, ba ta da wani tsayayyen lokaci na jini, ba ta da tsayayyen lokaci na tsarki. Mala ya ce to idan haka take to ta zama mai istihada, hukuncin ta hukuncin mai istihada. Saboda haka sai a diba, idan mu'tada ce ta ɗauki hukuncin mu'tada, in mumayyiza ce ta ɗauki hukuncin mumayyiza, in kuma la'adata la hawala tamiz ta tsaya nan, wanda bayanin su zai zo nan gaba insha Allah ta'ala, waɗannan kashe-kashen guda uku da na faɗa. Ya ce hali na biyu, idan ya zama na cewa ba dindindin ba ne mace ke ganin haka, a'a tana da lokacin da take jini da kuma lokacin da take cikin tsarki, to magana mafi inganci, ya ce a nan da malamai sun yi saɓani, Allah ya musu rahama, game da wannan tsarkin da ta samu. Shin tsarki ne game da wannan ɗaukewar jinin da ta samu, waɗannan kwanakin na tsarki ne, za a yi masa hukuncin tsarki ne, ko a'a ya zama haila ne, za a hukunta shi akan hukuncin haila, kwanakin haila ne. Shine maganganun can guda biyu. Za a ɗauki fatawar lajina ne, ko za a ɗauki waccan fatawa ce ta biyu ta ainihin shi al'allamatu bin Jabrain?
A ce tsarki ne ko a ce kwanakin ba na tsarki ba ne waɗannan da jinin ya ɗauke? Ya ce malamai sun yi saɓani akan haka. Ya ce mazhabar Imamu Shafi'i a cikin mafi ingancin maganganunsa guda biyu cewa suka yi za a hukunta ma wannan hukuncin haila ne, sai ya zama na waɗannan kwanakin kwanakin haila ne. Kuma wannan shine zaɓin Shekun Musulunci Ibn Taimiyya da mai littafin Alfa'iq da mazhaba Abu Hanifa. Suka ce domin ba a ga alƙasatul baida a cikinsa ba, kaga kamar fatawar Jabarain kenan, domin ba a ga wannan farin ruwa da ke nuna alamar ɗaukewar jini ba. To tunda ba a gani ba, sai suka ce ya zama hukuncinsa hukuncin kwanakin haila. Suka ce domin idan da an sa shi ya zama tsarki, to da abin da zai biyo bayan shi kuma ya zama wata sabuwar haila. Suka ce idan aka ɗauki tsarki ne, to abin da zai biyo baya na jini kuma ya zama wata sabuwar haila. Suka ce kuma bai yiwuwa a ba da wannan fatawar, domin aka ba da wannan fatawar, suka ce to da idda za ta iya karewa kenan cikin kwana 5. Kun ji hujjojin da suka kawo. Sai suka ce domin misali idan ta ga jini yau, yau ta yi jini, in kwana ɗaya ɗaya ke mata, gobe sai ya ɗauke, banda gobe ta ga jini, kwana na gaba ya ɗauke, na huɗu kenan, na biyar ya dawo, to a cikin kwana na biyar ta gama idda. Sai suka ce in za a ce haka, to aka gamu da wadda zai ɗauke yau, gobe ya zo, jibi ya ɗauke, gata ya zo, to sai a ce to kaga kenan za ta iya gama idda cikin kwana 5. Sai suka ce kuma babu wanda zai iya ba da wannan fatawar. Suka ce domin idan aka sa shi ya zama tsarki, to kuma da an kuntata wa mace wajen ko da yaushe a yi ta sa ta wanka, da ya ɗauke ta ya wanka, da ya dawo kuma ta koma, da makamancin wannan. Suka ce kuma kuntatawa korarren abu ne a cikin wannan shari'a, godiya ta tabbata ga Allah. Duk abin da zai zama an kuntata an takura, to korarre ne a cikin wannan shari'a. Kun ji ga magana ta farko. Ya ce mashahuri a cikin mazhabar Hanabila, su sai suka ce wannan jinin haila ne, shi kuma tsarkin, wato wannan ɗaukewar jinin shi kuma tsarki ne. Ya ce sai fa in ya wuce adadin kwanakin yawan haila kamar yadda su suka faɗa a mazhabarsu, domin sun ƙayyade ma haila tana da adadi. Sai suka ce sai fa in ya wuce adadin kwanakin haila, to su kuma in an wuce adadin kwanakin haila, to duk jinin da ya zo dama ba a sa shi lissafi. Sai suka ce to daga nan sai ya zama jinin da ya wuce adadin kwanakin haila ya zama istihada. Su kuma abin da suka ce kenan. Shi kuma Ibn Qudama a cikin littafin Al-Mughni shi cewa ya yi, wannan duk maganganun da nake kawo waɗanda shi al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya kawo ne. Sai ke cewa Ibn Qudama a cikin Al-Mughni shi cewa ya yi, za a fuskantar da shi ɗaukewar jinin duk sadda ya gaza kwana guda, ma'ana ya gaza awa 24. Idan ɗaukewar jini ya gaza awa 24, to sai a ce wannan ba ɗaukewar jini ba ne, ba a tilasta mace sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci gaba. Kuma in ya sake ɗaukewa ƙasa da awa 24 a sake ɗora mata, ba a wannan. Ya ce gini a kan ruwayar da muka hikaito a cikin nifas, a cikin jinin biki kenan. Ya ce ba za ta waiwaya ta koma zuwa ga abin da yake ƙasa da yini ba. Ya ce wannan, sai a Shek Usaimin ya ce wannan shine magana mafi inganci in Allah ya so, domin shi jini dama yakan fita ne wani lokaci, wani lokaci kuma ya tsaya. Ba wai jini yakan zo ma mace ba ne kamar an buɗe famfo ya ta zuba dararararara, a dama ɗigowa yake kaɗan kaɗan, in ya ɗan ɗigo ya ɗigo, yana zuwa a haka har ya gama. To kun ga dama tunda ba zuwa yake dararara balle a ce da ya yanke ya tsaya, kenan wajen ɗaukewar da yake ɗan ɗigowa ya sake zuwa yana iya ɗaukar tazara mai yawa kuma yana iya zuwa da yawa. Don haka tunda haka jini yake, yakan zo ya ɗauke, yakan zo ya ɗauke. Ya ce to wajabta ma mace yin wanka akan duk sadda jini ya ɗauke duk bayan awa In jini ya ɗauke sai ta yi wanka, ya ce to akwai ƙuntatawa. Shi kuma ƙuntatawa korarren abu ne, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku kunci cikin wannan addini ba, kamar yadda ya zo cikin suratul hajji aya ta 78. Ya ci gaba da cewa to akan haka yankewar jini ƙasa da yini, to duk jinin da ya ɗauke ƙasa da yini to ba zai zama tsarki ba. Don haka ba sai ta yi wanka ba, ba sai ta yi sallah ba, sai fa in ta ga wata alama da ke nuna cewa jinin ya ɗauke gaba ɗaya, to shi kenan. Kamar ta ga alƙasatul baida ɗin nan, wannan farin ruwa da ake gani wanda yake zuwa ƙarshen haila, to wannan yana nuna mata alama ne na haila ta ɗauki. To in ta ga wannan shi kenan. To idan muka lura da wannan maganar, za mu fahimci cewa lallai yankewar jini, waɗannan kwanakin da jini ke ɗaukewa, ba a cewa tsarki ne kai tsaye, kuma ba a cewa kwanakin haila ne kai tsaye. Sai a tsaya a lura. In ɗaukewar bai yi yawa ba, don kwana ɗaya, 'yan yini ɗaya da sauransu haka, to sai a ɗauke shi duk cikin haila ne. Ba a cewa duk sadda ya ɗauke awa 1, awa 10, awa 5, awa 6, yini ɗaya, a ce sai ta yi wanka. Wannan sai a bashi tsawon kwanakin haila ne. Amma in tazarar ta kai kwana 1, 2, 3, sun kai irin wannan adadin, to sai ta yi wanka ta yi ibada. Wannan shine ya zama mafi tsaka-tsaki wadda take zaɓaɓɓiyar magana in Allah subhanahu wata'ala ya so. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan magana ya kawo ta ne a cikin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Sai gaba ta 14. Gaba ta 14 tana magana ne akan sufura ko kuma kudura. Menene sufura ko kudura? Shine wani abu ne yake fitan ma mata, zai zama kamar ruwan ciwo ne, ko kuma ka ce kamar ruwan siminti ko kamar ruwan ciwo, amma gauraye da wani baki-baki a ciki, sai ya riƙa fito ma mace. To wannan mai hukuncinsa? Shi hukuncinsa hukunci ne na jini haila. In an gan shi ba a sallah, ba a azumi, ba a komi, wanda aka hana mai haila, ko a shi an gan shi tsarki ne. Wannan shine abin da wannan gabar take magana, gaba ta 14, shine sufura ko kudura. To shi wannan sufura da kudura, idan ya zama mace tana ganin shi ne a lokacin da take haila, hukuncinsa daban. In kuma tana ganin shi a lokacin da take tsarki ne, hukuncinsa daban. Misali, idan mace ta gan shi ne a lokacin da take haila, ko kuma yana haɗe da haila, ma'ana tana cikin hailarta, cikin kwanakin hailarta, kawai sai ta ga hailar ta canza kala, ta koma irin wannan nau'i na sufura ko kudura. Kawai sai ta ga jinin ya koma kamar ruwan ciwo ko kamar ruwan siminti gauraye da baki-baki ciki. To yanzu tun da cikin hailarta ne ya zama haka, to wannan hukuncinsa hukuncin jinin haila, saboda ya zo cikin haila, ko kuma yana haɗe da hailan, ma'ana tana ta hailar, jinin na zuwa, sadda jinin zai ƙare sai kuma wannan kawai sai biyo baya. Yanzu dai ya zama muttasilan bihi kenan. To duk da haka wannan hukuncinsa hukuncin haila ne, duk hukunce-hukuncen haila zai tabbata a kansa. Amma in ya zamana ya zo ne bayan jini ya ɗauke, tana cikin kwanakinta na tsarki, ba lokacin haila ba, kawai sai ta ga wannan sufura ɗin ko kudura yana zuwa a lokacin da ba lokacin haila ba, to shi kuma hukuncinsa hukuncin tsarki. Duka akwai dalilai. Wancan hukunci na farko an dogara ne da hadisin Nana Aisha, wannan na biyu kuma an dogara ne da hadisin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Kunna la na'uddu sufra wal qudra ba'da duhur shay'a. Mun kasance ba ma ɗaukar kudura ɗinnan da sufura bayan tsarki a matsayin komi, kamar yadda Abu Dauda ya ruwaito shi da isnadi ingantacce, kuma Imamul Bukhari ya ruwaito shi ba tare da maganar ta cewa ba'da duhuri ba, sai dai babin ya fassara shi inda yake cewa babu sufura wal kudura fi gairi ayyamil haidi. Ruwayar Bukhari bata ambata ba, amma babin ya fassara maganar. Ya faɗa a cikin sharhin wannan, Ibn Hajar ya yi magana a cikin sharhin Fathul Bari game da wannan gaba, yake cewa yana nuni yadda za a gwama hadisaccen guda biyu, da hadisin na na Aisha da kuma hadisin Ummu Atiyya ɗin can da nan ishara wajensu. Hadisin na na Aisha shine wanda mata suke ɗaukar auduga idan jininsu ya koma kamar nau'in sufura da kudura ɗin nan, sai su samu auduga, sai su dangwali kalashi, sai su sa a 'yar tasa, sai a je a kai mana na Aisha ta ɗiba cewa yanzu wannan nau'in da yake bayarwa har yanzu yana nan a matsayin jinin haila, ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi azumi ba. Sai ta ce musu la ta'jalna hatta taraina alqassatal bayda. Sai ce kakkui gaugawa sai kun ga wannan farin ruwan da ke zuwa ƙarshen haila na nuna haila ku ta ɗauke. Me yasa na Aisha ta yi wannan hukunci? Saboda yana haɗe da haila ne, ya zama muttasilun bil haidi. To tunda yana haɗe da haila, to hukuncinsa hukuncin haila. Sai kuma shi hadisin Ummu Atiyya wanda aka ambata a cikin babin, inda Ibn Hajar yake magana cewa kun ga dai shi wancan hadisin nana na Aisha gashi, shi kuma hadisin Ummu Atiyya tana magana ne akan wanda ba lokacin tsarki ba. Ana fahimta da kyau? Shine ya kawo shi gashi, yake cewa ai hadisin na na Aisha ana ɗaukar sa ne akan idan aka ga sufura ko kudura a kwanakin haila, in ji Ibn Hajar. Ya ce amma a lokacin da aka ga sufura ko kudura ba cikin kwanakin haila ba, a cikin kwanakin tsarki ne, to sai a koma ma maganar Ummu Atiyya, wancan hadisi da ya gabata cewa la na'uddu sufra wal kudura ba da duhur shai'a, sai a ɗauke shi ba matsayin komi ba. Ma'ana idan cikin haila ne ko haɗe da haila, hukuncin hukuncin haila. In kuma lokacin tsarki ne, sai a ɗauki hadisin Ummu Atiyya ya zama hukuncinsa hukuncin tsarki. Shine yace da kuma hadisin na na Aisha wanda ya ishara zuwa gare shi, yace shine wanda Buhari ya kawo shi yake tabbatar da shi kafin wannan babin, cewa lallai innan nisa'a kunna yab'athna ilaiha bidarajati, mata sun kasance suna aikawa, sai a ɗauki wata 'yar tasa wadda za a sa wannan auduga da muka yi bayani ɗazu, sai su ce ta diba shin akwai abin da ya rage na haila tunda yanzu sufura ne ko kudura? Sai ta ce musu a'a, kar ku yi gaugawa har sai kun ga wannan, hatta tarainal qassatal bayda, har sai kun ga wannan farin ruwa da ke nuna haila ta ɗauke. Ya ce alƙassatul baida wani farin ruwa ne wanda mahaifa ke tunkuɗo shi a ƙarshen haila. To kun ga a nan yanzu idan mutum ya lura, ita sufura da kudura tana da hukunci biyu in muka lura. Hukunci na farko shine idan lokacin da ake haila aka ganta, hukuncin ta hukuncin haila, ko kuma tana gwame da haila, ta biyo bayan haila, hukuncin ta hukuncin haila. Saboda me? Saboda hadisin na na Aisha, hatta tarainal qassatal bayda. In kuma ba lokacin haila ba ne, cikin tsarki ne aka gani, to shi kuma hukuncinsa hukuncin tsarki saboda hadisin Ummu Atiyya. Wannan shine ainihin bayanan da ya zo a nan, malam ya kawo shi. Insha Allahu ta'ala Je ka diba ainihin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na Al-Uthaymin. Allah ya taimake mu. To sai wata gaba, ita ce ta 15. Wannan gaba malamai sun kai komo a kanta, sun tattauna ƙwarai da gaske akan cewa mace mai ciki in ta ga jini, jinin haila ne ko ba haila ba ne? Mai ciki za ta iya ganin jini ya zama haila, ko duk jinin da ta gani ba jinin haila ba ne? Wannan maganar ta gwara kan gwarazan malamai a duniya, ta gwara kwakwalwarsu ƙwarai da gaske. Don haka wannan gaba ita ma tana buƙatar mu yi bayani, kuma za mu faɗaɗa bayani gwargwadon fahimta insha Allahu ta'ala, kuma da izinin Allah za mu samu mafita kai tsaye da dalili waɗanda suke ingantattu kuma tabbatattu, waɗanda za su fitar da mu daga wannan rikice-rikicen insha Allahu ta'ala, akan cewa mai ciki zai yi wuta haila ko ba zai yi wuta haila ba. Misali, kafin nan mu sani malamai sun yi saɓani na da da na yanzu akan game da wannan jini da mace ke gani a lokacin da take haila, cewa jinin haila ne ko ba na haila ba ne, jinin haila ne ko jinin istihada ne. Wannan saɓani malamai sun yi shi ne game da mai ciki kafin ta fara naƙuda. Ana maganan jinin da ta gani daga radda ta ɗauki ciki zuwa kafin ta fara naƙuda, nan ne suka yi wannan saɓanin. Amma idan ta fara naƙuda, to sun haɗu a kan cewa wannan jini ya zama jinin biki. Sai fa Ibn Hazm shi kan bai yarda da wannan ba, sai ya ce ko da mace ta fara naƙuda, jinin da take gani ba jinin biki ba ne sai ta haifa ɗa na ƙarshe. Ma'ana, da mace tana da ɗa biyu ko uku ko huɗu a ciki, in ta haifi ɗa na farko duk jinin bai zama jinin biki ba sai ta haifi na biyun. In kuma uku ne sai ta haifi na ukun, in huɗu ne sai ta haifa na hudun. To bayan ta haifa na hudun, daga nan ne za a iya samun jini ya zama na biki a fatawar Ibn Hazm, wanda duk za mu zo mu yi ƙarin bayani game da waɗannan. Ibn Rushd ya yi magana a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Amma kafin nan waccan magana, idan aka diba wato a waccan gaba na waccan magana da muka kawo, idan aka diba Almuhalla bil Athar ta Ibn Hazm juz'i na 1, insha Allah za a samu wannan magana. To shi Ibn Rushd ya yi magana cikin Bidayatul Mujtahid juz'i na 1, yake cewa dalilin da yasa aka samu saɓani a cikin kasancewar mace mai ciki ko zai yi ta haila ko ba ta haila a lokacin da take ɗauke da ciki, ya ce dalilin da ya haifar da wannan saɓanin wahalar da ke cikin gano haƙiƙanin wannan jinin ta hanyar tajriba. Misali, a wancan lokaci babu irin na'urorin da za a sa a auna a gano wannan jinin wane iri ne. Babu waɗannan na'urorin da za a auna a gano, sai dai a yi ta ƙiyasi kawai. Saɓanin yanzu da za a sa na'ura ta faɗi har ta gwada har yadda jinin jikinka ke tafiya, komi za a iya gani. Saboda kun ga akwai bambanci ƙwarai da gaske game da wannan gaba. To tun da haka ne, kaga ko dole a samu wahala. Don haka ya ce wani lokaci wannan jinin yana iya zama jinin haila, wani lokaci kuma yana iya zama ba jinin haila ba. Da yake ya kawo doguwar magana, kuma kamar yadda muka ce wannan gabar tana buƙatar dogon bayani ƙwarai da gaske. Don haka insha Allah gashi lokaci ya karato mana, don haka muna ganin abin da ya fi kyau za mu tsaya a daidai wannan gaba. Karatu na gaba za mu ɗauko tun daga farkon gaban nan ta 15 mu yi cikakken bayani gwargwadon fahimta insha Allahu ta'ala. Amma nan saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai a bi mu bashinta a karatu na gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.